أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير من سجد وركع واستغفر بالأسحار، خليلنا ورسولنا محمد بن عبد الله، عليه أفضل الصلاة والتسليم. أما بعد، ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan mutuwar ɗaya daga cikin maƙiya fiyayyen halitta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. BBC ta rawaito cewa ɗan ƙasar Denmark ɗin nan da ya taɓa yin zanen ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mutu. Haka BBC ta rawaito wannan rahoto na mutuwar wannan la'antaccen mutum. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya nuna mana ƙarshen wannan maƙiyi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To dama masu magana na cewa ƙarshen tika tiki tik. A shekara ta ainihin wato ranar 30 ga watan Septemba shekara ta 2005, hijira Annabi, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, a daidai wannan lokacin ne wannan la'antaccen mutum mai suna Jylland ya yi posting a yanar gizo na ɓatancin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya yi wancan zane. Kuma wata jarida mai suna Danish newspaper, ita ma jarida ce tsinanniya, mawallafanta tsinannu, ma'aikatan kamfanin ma tsinannu, suka wallafa wannan zane na ɓatanci, kuma dandanan ya cika duniya. To abin ya fusatar da al'ummar musulmi. Yanzu idan muka duba za mu ga wannan ya faru tun shekara ta 2005 har zuwa yau ba a daina Allah wadai tare da maimaita wato tunowa da wannan abu mara kyau da Denmark ta ba. Kuma tun daga wannan lokaci kusan kimanin shekaru nawa kenan yanzu? Shekaru kenan kusan 11 da 'yan watanni, har zuwa yanzu Denmark bata ƙara samun ci gaba ba, kullum baya take yi. Domin a daidai wannan lokaci da ta yi wannan abu, an samu al'ummar musulmi na kowane yanki na ƙasashen duniya, musamman ƙasashen Larabawa, sun juyawa Denmark baya, an daina mu'amala da su, an daina sayan kayayyakinsu. Hakan ya ainihin wato targaɗa gami da gurgunta a tattalin arzikin ƙasar ƙwarai da gaske. To bayan ɓatancin da Denmark ta yi, an samu abubuwa da yawa sun ta faruwa lokaci bayan lokaci a Turai, har aka zo kan abin da wannan la'antaccen Emmanuel Macron na Faransa ya yi shi ma. Kuma daga ƙarshe mun ga yadda ƙasar ta faɗa cikin wani mugun hali, musibu kullum ƙara bibiya suke. Mafi girman abin da muka gani wanda ya faranta mana rai game da shi, yadda wani mutum ya ɗaga hannu ya gaura masa tafi. Babu shakka wancan mari da aka yi wa Macron mari ne da ya faranta zukatan dukkan muminai. To wannan shine abin da zai faru akan dukkan wani maƙiyi ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan la'antaccen mutum Jylland ya mutu, kamar yadda kuma ka faɗa muku BBC ta sanar da mutuwarsa. A halin yanzu yana can inda Annabi Muhammad ɗin yake, wato lahira, yana wajen Ubangijin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai yanda Allah ya dashi. Kuna ganin Allah zai jiƙa jin kai ko ya rahama ko ya yafe ga wanda ya ɓatanci ga annabinsa? Babu shakka yana can yana ɗanɗanar mugun abin da ya aikata, domin ba musulunta yi ba. Babu abin da za mu ce mu sai dai mu ce Allah ya ƙara nauyin ƙasa. Ubangiji ya ƙara nauyin ƙasa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala duk wani ire-iren waɗannan mutanen Allah ya gaggauta share su daga ban ƙasa kamar yadda yawa waɗannan. To kun ga haka al'amarin duniya yake tsakaninsa da yin wannan ɓatanci ga fiyayyen halitta zuwa yau duka shekaru ne da ba su kai shekaru 12 ba. Da a ce wannan mutumin a daidai wannan lokacin an ce da shi nan da shekara 12 za ka mutu kafin ya wancan zane, to da zai wahala ya yi. Domin zai shagalta ne, zai fara tunanin ya makomar rayuwarsa tukunna. Duk mutumin da aka ce nan ba za ka wuce shekara goma sha kaza ba a duniya, to wallahi hankalinsa sai ya tashi. Kai ko ce masa akai nan da shekara 50 za ka mutu, in dai an sa lokacin, to mutum hankalinsa zai tashi. To ya kuma wanda bai wuce shekaru 11 da 'yan watanni ba? Kaga inda ya sani to da hankalinsa ya tashi sosai. To kullum ajali yana karatowa, shi kuma yana ƙara gafala, yana ƙara rafkana, har ƙarshe Allah Ubangiji ya ɗauki ransa. Kuma muna da yaƙini wuta direct in Allah ya yarda, domin manzo sallallahu alaihi wasallam ya cewa wa idza mararta bi qabril mushrik fabashshirhu bin nar. Idan ka gifta ta wajen kabarin mushriki, ka masa bishara da wutar jahannama. To baya ga haka muna amfani da wannan damar muna masu yin nasiha ga Abdul Jabbar da ire-irensa. Duk da yake Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara cewa yake wai kare annabi yake yi a cewarsa, to amma kuma magana ta gaskiya ba shi da maraba da duk wanda zai zane ko ya furta wata kalma ta ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na faɗa kuma na ƙara faɗi kuma ina ƙara maimaitawa a yanzu, duk mutumin da ya zage ka sai wani ya zo ya ƙara akan irin zagin da ya ƙara wasu lafuzan munana sama da na wancan, to shine ya zage ka ba na farkon ba. Da wani zai ce maka ka ci gidanku, ya gaya wani ya ce ka cewa wani na ci gidansu, ya faɗa a bayan idonsa, kai kuma ka je ka ce wani ya ce ka ci kaza kaza, ka kai ɗan kaza kaza ne. Duk abin da ya ƙara ɗin a nan gurin shine wannan zagin, ba wancan ba ne. Haka ka'ida take.
To balle shi wancan Abdul Jabbar, duk abin da zai ɗauko ya faɗi wani abu ne na ilmantarwa aka ruwaito daga rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai ya juya sai alakanta abin da zagi da cin mutunci, kuma ya riƙa cewa ga su a littafai kuma, amma sai an duba sai a gani babu kamar da ya kana a wancan zaman muƙabala. Saboda haka muna nasiha ga Abdul Jabbar dan gidan Nasiru Kabara ya sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wasa ba ne, duk da yake mun san ta ƙare yana hannu, kuma in Allah da daga nan sai firzin. To amma ta yiwu lokaci ya zo zai iya fitowa, kuma saƙon nan zai iya zuwa kansa, ba mu sani ba. Duk da yake ba ma fatan fitowar tasa, fatan mu daga can aje a masa hukuncin da ya dace da shi. To ko da dai kaddara ta sa ya fito, wannan saƙon idan kaji ya kai Abdul Jabbar, muna ba nasiha ka ji tsoron Allah, ka kiyaye harshe a cikin haƙƙin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ko da fa a ce a ƙarshe ka zo ka yi ƙaryayyakin da ka saba na cewa ka tuba, ko su 'yan dabaru da mutane suke yi a Najeriya ana shari'a da su, ƙarshe ka ga shari'ar ta ruwa. To ko da ƙarshe ka samu fita, to muna maka nasiha da ka nemi gafara Allah kuma ka gaggauta tuba. Duk da yake in ka fito ma al'ummar musulmai a fusace suke da kai, ba za ka ji rayuwa mai daɗi a tsakiyar mutane ba, domin za ka fuskanci tsangwama da tsana da kyara in ma ba a samu wasu masu zafin zuciya sun kawo maka farmaki ba. To saboda haka muna ma nasiha da ire-iren ka, musamman ɗaliban Abdul Jabbar wanda suke biye da shi, su sani cewa suna kan zunubi mai girma, furta miyagun kalamai su jingina wa Annabi su riƙa faɗi kuskure ne. Zan ba ku wani misali: da za mu ƙaddara cewa wani mutum ya taɓa ganin wani yanayi da iyayensa suke ciki, ai ba zai je yana maimaita wannan yanayin yana faɗa ya ce na ga mahaifina da mahaifiyata suna aikata kaza, ba zai iya ba saboda munin abun. To yaya kuma a ce wani ne ya gani, misali nake bayarwa, ya faɗa, kai kuma ka je kana maimaita? To yaya kuma idan wani ya ga mahaifinka da mahaifiyarka a tsaye suna hira, iya wannan abin ya faɗa ya ce ya gani, sai wani ya je yana yaɗawa yana cewa ai wane ya ce ya ga mahaifiyarka da mahaifinka suna yin jima'i ko wani abu makamancin wannan? Da wani ido za ka kalli wanda ya wannan magana ta biyu, wanda ya ƙara ɗin? Babu shakka zai hau sahun maƙiyanka ne. Haka kai kanka ba za ka iya zuwa kana maimaitawa ka ce ai wane ya ƙara akan abin da aka gaya wa mahaifina, wane ya ce kaza shi kuma ya ƙara. Ba za ka iya maimaita waɗannan lafizan ba akan mahaifinka. To don me kake faɗin miyagun kalamai baƙaƙe marasa daɗi a haƙƙin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma a ce ba wai ba zagin Annabi kake ba? Abu na ƙarshe da zan faɗi shine jan kunne ga sauran wasu mutane da suke fitowa suna ƙoƙarin kare Abdul Jabbar. Masu ƙoƙarin kare Abdul Jabbar suna cewa wai Abdul Jabbar ba zagi ya niyya ba, har da ma wani da aka sa muryarsa yana cewa wai ai Abdul Jabbar ba zagi ya niyya ba, a'a, kare Annabi yake so yayi, amma ya bi uslubi mai kyau ba. Magana ta gaskiya, wannan shi ma wani nau'i ne na son zuciya. Ko da a ce eh na'am, ba zagin ya niyya ba, to amma kuma baya girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Bai kamata ma a ce kare Annabi ya je amma ya bi ta hanyar da bata dace ba. Ko da hakan ne, cewa ya kamata a yi a ce ya je ya kare Annabi, amma sai wa manzon Allah rashin ladabi. Kare Annabi yake son yi, amma wajen kariyar sai yake rashin kunya da fitsara ga fiyayyen halitta. To kaga in haka din ne ma duk ya koma hukunci ɗaya, ya ɗauki hukuncin zagi. Shi a lamari na manzon Allah da manzo ba maganar mutum ya abu ya ce da wasa yake ko wani abu, yanzu nan za ka furta. Mutanen nan da suka zo suka yi habaici ga Annabi da sahabbai suka ce ma ra'ayna mithla qurra'ina haula, ba mu taba ganin irin waɗannan makarantan namu ba, waɗanda suke arghabu butunan wa akdhabu alsunan wa ajbanu inda liqa. Suka ce ba mu taba ganin irinsu ba, matsorata, abin nan masu jarabaci, masu ƙarya a wajen magana, sannan kuma matsorata. Suna nufin wai Annabi da sahabbai. Yayin da labari ya ji wa manzo sallallahu alaihi wasallama, sai ga waɗannan mutane sun zo suna rantsuwa suna cewa wallahi inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, wallahi wasa ne muke yi. Allah Ubangiji ya saukar da aya akan wannan. Allah yake cewa la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum, kakku kawo wani uzuri, kun kafirta bayan kun yi imani, kun kafirta. Allah ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Shin da Allah din da manzansa da ayoyinsa kuke wasa, kuke izgili? Allah ce ku kawo wani uzuri, haƙiƙa kun kafirta bayan kun yi imani. To kaga wannan yana nuna maka cewa duk wanda ya faɗi wasu kalamai miyagu a haƙƙin Allah ko manzon Allah ko hatta sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama, To wannan mutumin zai iya kai shi ga yarda, musamman a haƙƙin Allah da haƙƙin manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wani uzuri da zai kawo ba za a karɓa ba, babu wani uzuri. Da haka irin miyagun kalaman da Abdul Jabbar ya ambata a haƙƙin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, ba wani uzuri da zai kawo na cewa ya kariya yake yi ko ya riƙa rantsuwa yana wasu bayanai, duk ba za a karɓa ba, tunda har ya riga ya furta, dole ne a zartar masa da hukunci daidai da yadda shari'a ta tanada. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara nauyin ƙasa ga wancan mai zanen ɓatanci ga fiyayyen halitta, ya ƙara masa tagomashin azaba. Kuma duk wani mara ladabi ga fiyayyen halitta, Allah ka takaita kwanansa a wannan duniyar, ka gaggauta shi zuwa ga azabarka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya samu dace. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.